الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna Lahadi wanda watan Ramadan yana da kwanaki 25 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu na shekara ta 2023. Insha Allah, kamar kullum, yau ma za mu dora daga inda muka tsaya a tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratul Nisa. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 70 a cikin wannan sura, wanda haka yake nuna yau Allah yadda za mu tashi aya ta 71 kenan. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن، فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
To bayan Ubangiji madaukakin sarki ya yi bayani mai yawa a baya dangane da sharri da makirci da tuggu irin na Yahudawa da abokan birninsu munafukai. To sai Allah ta'ala yanzu zai nuna mana cewa ba abin da ake nufi kawai ka ji labarin waɗannan mutanen shikenan ka girgiza kai ka ji cewa mutane ne waɗanda suke kangararru, mutane ne waɗanda suka wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, suke kan wahalar da al'ummarsa kuma har yau har gobe. Sai Allah ta'ala ya nuna mana to me za ka yi ko me musulmi ya kamata ya yi da ya ji waɗannan mutanen cewa ga halinsu, ga ɗabi'ansu, ga irin yanayinsu, ga yadda suke wa musulmi kallo. Shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, bayan kun ji waɗannan abubuwan da abin da kuka gani da abin da bayanai na Alkur'ani suka zo muku da shi, to wato ainihin ku ɗaura ɗamararku, ku ɗaura ɗamararku, ku shirya, ku shiga taitayinku, ku buɗe idanuwanku. Kar a yi muku, a yi muku bayani kuma ku zauna sharrin waɗannan mutanen kuma yi ta afka muku. Ƙa'ida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yuldagul mu'min fi juhrin wahidin marratayn. In sun muku wancan, ya kamata duk hanyar da suka bi suka yi muku wani abu, ku bi ƙoƙari ku toshe wannan hanyar, kar ku bari abin ya sake faruwa. Shi sa Ubangiji ta'ala yanzu ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum, ku shiga taitayinku, ku tsaya tsayin daka, ku daura damaranku, ku buɗe idanuwanku, ku kafa, ku tsare, dan kar su sami damar ci gaba da iya abin da za ku iya daƙile su, iya abin da za ku iya hanawa, iya abin da za ku iya korewa na makirce-makircensu da abin da suke kokullawa ku yi.
Fanfiru thubatin, idan aka nemi shugaba ya nemi ku fito ku fuskance su, ku fito ku yake su, to ku fito. Idan an kira wannan fitowar ƙungiya ƙungiya, mana sariya, wasu waɗanda aka kawwana aka haɗa su aka ce ku je waje kaza ko ku fita ku je ku yi aiki kaza, in a haka al'amari ya zo ko yanayi ya zo aka nemi ku fito, fanfiru fanfiru thubatin, ku fito a ƙungiyar gungu gungun ku. Idan haka yanayi ya nuna, a yunfiru jami'a, ko kuma in mata kama al'amari ya zo cewa kowa da kowa ya fito, shugaba jagora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko waɗanda suka mai kujeransa bayansa, in suka ce a fito gaba ɗaya, to ku fito gaba ɗaya, ku fuskanci waɗannan mutane, ku fuskanci sharrinsu, ku daƙile shi. Allah ta'ala ce wa inna minkum laman la yubatti'an, ku sani cewa a cikin ku akwai waɗanda suke masu ƙoƙarin su yi nauyin jiki kuma su sa wasu su noƙe, su ba za su je ba, su za su kawo uzurruka, sannan kuma haka nan za su ringa bi suna gaya mutane cewa suna sa musu wato ainihin nauyin jiki, suna sanyaya musu gwiwa. In yaƙi ne za a tafi, su ringa cewa to ku yanzu ina ku ina tunkarar ƙasa kaza ko mutane kaza, mutanen nan da sun yi faɗa da ƙasa kaza fa sun ci nasara a kansu, sun yi faɗa da su wani sun ruguza su, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Za su yi ta faɗa wannan saboda su kashe wa musulmi gwiwa akan yaƙin da aka ce za a je. Ɗabi'an munafukai kenan, su ba za su je ba a karan kansu, to ba za su bar ma wanda yake so ya je ya je ba, sun dinga yi masa bimbini kenan, suna ta masa bita da kullun cewa ai wannan zuwa yaƙin da za a je duk alamun sun nuna ba za a samu nasara ba. Shine Allah ta'ala yake gaya musu to ku yi a hankali, ku sani cewa wato akwai waɗanda suka fito a cikin munafukai kuka gansu kiri-kiri an san su waɗannan, akwai waɗanda kuma suna nan su ba a bayyana su ba, suna nan a cikin ku kuma amma zukatansu wato ainihin babu imani a ciki, kafirci ne a cikin zukatansu, ko da sun nuna a fili cewa su musulmi ne. Irin waɗannan mutanen ɗabi'ansu in za ku iya ku gane su, ga alamomin da za ku gane su da shi. Fa in asabatkum musibatun, duk lokacin da wata damuwa wata musiba ta same ku, in kuka je wajen yaƙi, yaƙi kuma shi haka yake, yau ka samu nasara gobe a samu nasara a kanka. Haka ake ta yaƙi tsakanin musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai. Aje yaƙin Badar, aje yaƙin a ci nasara, aje yaƙin Uhud a karya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙorinsa, a ji masa ciwo a fuskansa, a kashe wato ainihin sabbai da yawa daga ciki hadda sayyidu shuhada Hamza radiyallahu anhu. To kaga haka tsarin yaki yake. To ran da aka ce irin wannan ya samu, kun je wajen yaƙi ɗin, ya zama ɗabi'ar yaƙi ta sa Allah ya jarrabe ku a wannan yaƙi ɗin, an karkashe muku wasu, wasu an jijji musu raunuka. To waɗannan irin mutanen abin da zaka ji suna cewa qala qad an'ama Allahu alai, ba dalla Allah ya kiyaye, Allah ya so ni, ba a tafi da ni ba. Qad an'ama Allahu, Allah ya yi min ni'ima, Allah ya so ni, Allah ya kiyaye ni. Idh lam akun ma'ahum shahida, tunda ni ban je na shiga tare da su ba, da ni ma watakila an kashe ni, da ni ma an ji min ciwo, da ni ma an mun kaza, an yi min kaza. Shine Allah ta'ala can gaba yake ba su amsa cewa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buyutin fi burujin mushayyada, walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko kuna cikin manya-manyan abin nan, duk inda lokaci ya kai shikenan sai an tafi. Ko mutum yana gidansa, in lokaci kuma bai kai ba, sai mutum ya je ya gama karauniyar yaƙi ɗin, yayi yayi ya gama, ya dawo kuma ya mutu a ɗakinsa akan gadonsa, kamar yadda Khalid bin Walid ya yi. Ba yaƙin da bai shiga ba, yaƙin da bai gwabza ba, tun kan yi musulunta gwarzo ne a wajen yaƙi. Haka kafirai sun yi amfani da shi a wajen yaƙi. Yana ɗaya daga cikin kwamandodin ma da aka yi yaƙin Uhud din da shi. Wannan abin da ya faru da sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya musulunta kuma ya koma kuma a ɓangaren musulmi, kuma ya yi abin da ya fi ma abin da ya a ɓangaren kafirai. An ce ba inda za ka iya ka ɗora hannunka haka a jikinsa A ce wajen nan ba taban yankan takobi ko sukan mashi ko harbin kibiya, duk jikinsa babu, ba inda za ka dora hannunka. Amma don haka ya gama wannan yaƙin kakaf, ya zo kuma kan gadansa, lokaci ya yi, ya rasu a kan gadansa. Saboda ita mutuwa tana da asbab, amma mutuwan guda ɗaya ce, kuma kowa da sababinsa da aka sababta masa cewa wannan sababin shine naka na mutuwa. Idan sababin nan lokaci bai kai ba, ko sababin bai zo ba, ba inda za ka mutu. Ba sababi da lokaci ba. A tsarin mutuwa, inda za ka mutu ma a rubuce ki wallahi, kuma baka je wajen ba za ka mutu ba. Ka gani, imani na Bahaushe ya san wannan ko? An mutum ya tashi ya tafi wani waje ya rasu a can, sai a ce masa me? Ƙasa ta kai shi, ƙasar ce a can. Saboda haka inda lokaci ya kai, duk yadda za a yi da shi kar ya je wannan garin, sai ya je, saboda ƙasa ta yi kira, sai mutum ya tafi. To in dai ƙasanka a wuri take, sai ka tafi. Ba mutum ya tafi ƙasansa a wurin take ba, ba yadda za a yi mutum ba ibar duniyan nan idan da ragowan arzikinsa a wannan duniya ne. Ko da ledan biyo wata guda ɗaya ne in ya rage, Allah ya rubuta maka shi, wallahi ba za ka mutu ba sai ka shanye shi. Shi sa wannan in mumini ya yi imani da wannan, to ba zai sami kansa a cikin matsorata ba, ya zama komai yana firgita shi, yana jin tsoron mutuwa. Gudarin gudun kaddara jimirin tadda ita ne. Idan Allah ya kaddara maka wani abu ka zura a guje, to wajen kaddara zaka tafi, wajen su zaka tafi. Gudun da kake, inda kaddaran take nan zaka tafi kaje ka samu. Saboda haka shi sa ɗabi'an musulmi ba wannan ɗabi'an bace ta tsoro da firgici da komai ya tsorata su, komai ya a'a. Su sun sani in dai mutuwa ce, akwai ranar mutum da zai mutu, akwai gurin da mutum ba sai ya je gurin zai mutu, sannan kuma inda ragowar arzikinsa a duniyan nan ba zai mutu ba sai ya cinye arzikin. Shi sa ma ka ce arzikinka ma yana neman ka fiye da ajalinka ba, saboda ko kun yi aron gama da ajalinka, to sai dai kalle ka ya kauce. Me yasa ba zai kama ka ba? Saboda akwai wani ragowar arzikinka. Ka'ida kuma shi ba zai iya taɓa ka ba sai arzikinka ya kare kakaf. Bai sa aka ce wani mutum da aka ba da labarinsa ya to da daddare yana tafiya, bai san wani guri da rijiya ba, sai ya taka ya faɗa cikin rijiya, ya yi ihu ya yi kowa, mutane suka zo aka tattara aka zira abu aka da ƙyar aka fito da shi daga cikin rijiyar. Ya zauna ya huta, hankalinsa ya koma jikinsa. Shi ne ake ce musu, kai kuma garin ya ka zo ka faɗa cikin rijiya? To irin masu bayanin nan ne, ya kama bayani sai ya ji ma ƙarfin jiki, sai ya tashi. Kafin ya bayanin, akwai cikin mutanen da suka ɗauko shi ɗin, akwai wani ya dawo shi ma daga neman sa, ya ɗan siyo fura haka nan ‘yan roba, sai ɗauko guda ɗaya furan nan ya ba mutumin nan, ya kwankwaɗe furan nan, sai ya ji ƙarfin jiki. Sai ita shi ma ina so in nuna musu yadda aka ya faɗa rijiyar. Sai ce ai tuhowa ne ina fa tafiya haka haka, sai ƙara taka gefen rijiyar, sai ƙara afkawa cikin rijiyar. Mutane suka sake tara-tara suka ɗauko shi, kafin su fito da shi ya mutu. To abin da ya faru shine ya zo inda zai mutu, ya faɗa cikin rijiyar ma, amma akwai wata roba fura guda ɗaya da ta rage masa a duniya, sai ya fito ya shanye ta. Saboda aka ciro shi, mai furar ya zo ya kawo furar, ya shanye furar, ya tashi ya sake komawa inda zai mutu. Saboda aka kaga duk abin da ya sami mumini, ko a ce mutuwa ko menene, komai da lokaci da yadda Allah ta'ala ya tsara. Shi sa wannan abin da suke faɗa su munafukai ce qad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahidan, wannan shirme ne da rashin fahimtar Ubangiji madaukakin sarki da dokokinsa da tsare-tsarensa. Allah ya ce wala in asabakum fadlun min Allah, idan kuma falala daga wajen Ubangiji ta same ku, kuka ci nasara a wajen yaƙi, kuka samu ganima, kuka buɗe wasu garuruwa suka zama ƙarƙashin musulunci, la yaqulanna, sai ka ji suna cewa kuma Ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda. Yanzu duk abin da aka samu na ganima, yanzu shikenan haka ana kallon su. Kaidan ganima ko wanda ya ji yaki za ba su, ko ba su ji yaki ba, suna jira, sun zauna suna jira ne ma a ce an karkashe muminai. To yanzu an ji kuma an ci nasara, kuma an samu ganima, an rarraba wa muminai. Da yanzu suna cewa ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda, kamar da babu wani soyayya, ba ƙauna tsaka, babu dama yi. Wanda kuke so a je a kashe su, wanda kuke fatan kar su samu nasara, to yanzu sun samu nasara kuma sai su ɗauko abin da suka samu su ba ku. Kuma ka'idan shari'a shine wanda ya je yaƙi shi ake bawa ganima. A lokacin sai ka ji suna cewa ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma dai ni ma na je wajen wannan yaƙin, fa afuza fawzan azima, dan ni ma na samu wannan rabauta, rabauta mai girma. Ga wani ya samu dokuna kaza, ya samu kuyangi kaza, ya sami yankin gona a Khaibar da aka rarraba, ya sami kaza, ya sami kaza. Saboda su duniyan ce kawai a gaban su, duniyan suke so. Saboda haka duk lokacin da wani juyi ya zo, duniyan ta kubuce musu, ba su samu ba, suna ganin da sun yi abu kaza sun samu duniyan nan. To sai a nan ne inda tashin hankalinsu da bakin cikin su yake. Da ce ya laita ni kuntu ma, ina ma dai ni ma na je tare da su, fa afuza fawzan azima, da ni ma na rabauta da wannan abin na duniya. Su kuma mu'mine ba wannan ne damuwarsu ba. Abin da damuwarsu yake shine su sami yardar Ubangiji madaukakin sarki. Shi yasa wani bafarisa yake tambaya wani musulmi, ya ce masa, wai me sirrin ne ko yanda kuke ta cin nasara? Ku Larabawa mun san ku ba ma gwanayen yaki ba ne ba. In ana maganar mayaka, ku dai an san ku madugai ne wajen tafiye-tafiye da waƙoƙi da shan giya da me, abin da muka san ku da shi kenan. Amma yanzu da annabin nan ya zo cikin ku, kuma gashi muna ji kuna rugurguza manya-manyan dauloli, manya-manyan kafirai waɗanda sun yi shuhura a baya a yaƙi. Me ke faruwa? Me sirri? Shi ne ce masa abu ɗaya ne, magana ɗaya ce kawai, kan jaka da nisa, barin ga maka sirrin guda ɗaya ne, kuma sirri ne da kuma za ku yi sai ku ci nasara. Ba wani sirri ne da za a ɓoye shi a ce wani strategy ne na yaƙi da bai kamata a faɗa wani ba. Zan gaya maka shi, kuma kai ma kana so ma ka yi wannan abin, ba wani damuwa. Ya ce menene wannan sirrin? Ya ce duk wanda yake yaƙi ba musulmi ba, yana yaƙi ne don duniya. Duk yaƙin da ake yi, duk yaƙin da ake a duniya, inda ba musulmi ne suke yin sa ba, dan me suke yi? Dan duniya suke. Dan duniya suke. Wasu da ba sa so suna so su gama da su, wasu da suke tsoron su zo su shigo musu gari suna so su wasu haka. Duk yaƙin da ake, ko ana rigima, ana jayayya akan wani guri da yake da wani ma'adanai na tattalin arziki, da duk irin wannan shi ke janyo yaƙe-yaƙe a duniya. Ce so duk waɗanda muke yaƙa suna yaƙi ne don duniya, don kare duniyarsu. Mu kuma muna yaƙi saboda lahira, don gina lahiranmu. To yanzu wanda yake yaƙi don gina duniyarsa, ina zai yadda ya mutu? A ai shi ne abin da Bahaushe yake cewa ina amfanin baɗi ba rai. In ka zo kana yaƙi don duniya kuma an kashe ka, to ina duniya? Shi sa ice shi isa za ka ga inda aka fi mutuwa nan muka fi zuwa, inda aka fi mutuwa nan kuka fi guduwa. Saboda ko mutuwar ce ba ku so, don kun mutu abin da kuke yaƙi saboda shi duniya ba za ku same ta ba. Mu kuma muna yaƙi ne don lahira, inda aka fi mutuwa muka mutu, yanzu sakamakon ma da muke na wannan yaƙin da muke yanzu za mu je mu karɓe shi. Dan wannan abin da ake bayarwa na gani ba wani abu ba ne in ka kwatanta shi da abin da za a je a ba mu a lahira na sakamakon lahira. Wannan shi ce shine sanin ya ce to ai kuma wannan ba za mu iya ba. Da mu abin da muke yi yaƙi saboda duniya ne ake na.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ubangiji ta ce falyuqatil fi sabilillah, su yaƙi a tafarkin Allah dan tabbatar da kalmar Allah madaukakin sarki. Suwa ake wannan umarnin? Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke siyar da rayuwar duniyansu da su si lahira.
Su ba da rayuwar duniyansu su siyi lahira. Wanda duk wanda ya tafi yaƙi, ai kaga ya siyar da rayuwarsa ne, ya sai da ransa ne gawa ga Allah dan ya siyi lahira. Shi sa Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. Ku yi bushina ne muku bishara da wannan cinikin da kuka yi. To waɗanda suka siyar da rayuwar duniya su ga rayuwar duniya, suna jin daɗin rayuwar duniya, suna zaune tare da mutane, su ma suna son su rayu ɗin, amma yanzu an ce musu to ga lahira, sai suka ce ga duniya, inda za mu samu lahira wannan duniya ɗin gashi. Allah ta'ala ya ce to ku waɗanda kuka yadda ku ba da duniyarku, ku ba da dukiyoyinku don Allah ta'ala ya maye muku gurbin su a lahira, da ku je ku yaki don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Wa man yuqatil fi sabilillah, wanda duk ya yaki don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, don neman yardar Allah, fa yuqtal, ɗayan biyu, ko a kashe shi, aw yaghlib, ko ici nasara, fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Ko menene da ya faru, Allah ta'ala ya ce za mu bashi lada wanda yake mai girma, gwaggwaba, mai yawa. Haka yaki yake, fa yuqtal aw yaghlib, zai iya duk wanda ya tafi yaki fi sabilillah da abin da yake tafiya kenan. Ba wanda yake tafiya cewa ko dai ya ci nasara ko kuma wato ainihin ya dawo. A'a, ya tafi ne ko ci nasara ya dawo ko kuma a kashe shi. Bisa malamai suka tattauna cewa wanne yafi, mutum ya je ya shahada ko ya ci nasara ya dawo? A shahada, in aka ce shahada, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Uthman, Ali duk sun je yaki, amma duk me ya faru da su? Sun dawo. Saboda suka ce a mutum ya je yaƙi ya ci nasara ya dawo shi ya fi ya je yaƙi ya shahada. Domin in ya je yaƙi ya shahada, abin amfanin guda ɗaya ne nasa na cewa ya yi shahada ko? In ya je yaƙi ya ci nasara, amfanin guda nawa ne? Da yawa ne, da addininsa da shi da mutane da al'umma da menene duk za su ci nasara. Saboda haka mutum ya je yaƙi ya ci nasara a wannan yaƙi ɗin, ya rukuza abokan gaba, ya dawo da wannan nasara, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u Ridwan Allah. Wannan yafi aka mutum ya je in an kashe shi kuma wannan yayi shahada, shi ma wata daraja ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mutum da yake mutuwa mutumin kirki ya so idawo wannan duniya saboda abin da yake cikin duniya din. Wasu malamai suka ce har ba mutumin da muke ba na kirki ba, saboda fitinar da yake fuskanta lokacin fitarsa duniya din, lokacin fitar ransa, ko wanda ba mutumin kirki baya burin a ce ya mutu a ce ya dawo duniya, saboda ya san zai sake koma, sai ya sake bin wannan hanya. Ce sai mutum ɗaya, sai wanda yake shahidi, shine kadai idan ya mutu saboda karamci da girmamawa da Allah ta'ala yake sawa a yi masa, sai ya ce ina roƙon Allah a yi min alfarma in koma in gaya wa mutane na irin girmamawa da karamci da tallafa da tarba da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka yi. Sai a ce masa a'a, ai wannan kuma tsarin Ubangiji ba haka ba ne. Ce ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukrami. Ina ma dai mutane na su gani, ina ma dai mutane na su san irin yadda Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mu kuma ya sanya cikin waɗanda ya girmama su. Na
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية، ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Ubangiji ta lace wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. To me zai hana, me zai hana kuma ku yi yaki? Duk sababan yaki yanzu sun samu. Da can an ce muku ku tsaya, ku aydiyakum wa aqimus sala, amma yanzu sababan da zai sa ku yi yaki duk sun tabbatar muku. Ɗaya daga cikin sababan shine kun fita daga cikin ma wato ƙasar waɗanda suke azzaluman, yanzu kun tsaya da kafanku. Cisan masana yaƙi suke cewa babu yanda za a yi ka iya yaƙar ƙasa kana cikinta. In kana so ka yaƙi ƙasa, sai dai ka fita ka je ka kafa sansaninka don ka dawo ka yaƙi ƙasar. Amma in kana cikin ƙasa da gwamnatinta da menene, bai yiwuwa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala bai bashi iko ko izini na ya yaƙi kafiran Makka ba alhali yana cikin Makka. Sai da aka yi masa umarni ya fita hijira, sahabbai suka fita suka bi shi, can aka kafa daular musulunci ta Madina. To yanzu aka zo aka yaƙi Makka, kuma Allah ya ba da nasara a wannan. To ɗaya daga cikin sababan kenan cewa yanzu to ai kun dawo Madina, yanzu kun kafa daular ku. To ban me sababan da za su sa su yi yaƙi yanzu sun samu. To me zai sa ba za ku yaƙi fi sabilillahi ba? Daga cikin sababan, wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa, ga mara wato raunanan bayi masu rauni na daga mazaje, wan nisa'i da mataye, wal wildan da ƙananan yara, alladhina yaquluna, waɗanda suna can Makka suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha, ya Ubangiji ka kawo sanadin da za mu fita, mu ba za mu iya fita, saboda hijira daga Makka zuwa Madina ba abu ne na wasa, ko mutum yana so ba kowa ne yake iya yi ba. Akwai wanda suna so su yi hijiran ba za su yi ba, saboda kaga lokacin nan ba mota ba jirgi ba. To sannan kuma tafiya ce mai wahala saboda yanda hanyar take, in ma baka san hanyar ba bata za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da za su tafi da shi da Abubakar Siddiq, Abubakar ba fatake ne, ya san hanyoyi na tafiye-tafiye, amma duk da haka sai da suka ɗauki Khirrit, Abdullah bin Urayqit, sai da suka ɗauke shi masanin hanya wanda zai abin nan, zai nuna musu hanya, zai jagorance su ya nuna musu hanya. Saboda yadda hanyar take, hanya ce hawa dutse gangara, ga inda Madina take a nan, amma in an tashi wata hanyar an zo nan za a yi, saboda in an bi nan ɗin akwai wani kwazazzabe da ɗan adam ba zai iya tsallaka shi ba. Saboda ka sai an yi kewaye. So in baka sami wanda ya san ta kan hanyar ba, wannan tafiyan ba za ta yi maka ba. Sannan kuma hanyar a cike take da masu kaman 'yan hijira. Duk wanda ya kama hanya zai tafi hijira, idan ba wani shi ma hamshaki ba ne a Maka, kamo shi ake, sai a ce kuma ya zama bawa. Kuma tun daga can su masu kamun hijiran nan za su ta azabtar da shi, a kawo shi a ce gashi an kama shi ne yana shirin guduwa zai tafi Madina. Sannan baka isa ka ɗau wani abu ba. Duk waɗanda suka tafi jiran ma da yawansu buya suka yi, ko kuma haka nan mutum kamar dai zai je dan bayan gari haka sai ya sarare ya wuce. Saboda ka kaga wannan irin yadda tafiyan take, wato ba kowa ne zai iya yin hijiran ba ko da yana son yayi. Akwai wanda suna son su yi amma mata ne, akwai wanda suna son su yi amma maza ne masu rauni, wal mustad'afina min ar-rijal, waɗanda suke masu rauni daga mazaje, ba za ma su iya tafiya su tattaka kafan su su yi tafiya ba. Kai ko abin hawa din ba dole su iya takawa ko su zauna akan bayan abin hawa su iya wannan tafiyan har su kai Madina ba. A hanya mutum ya san hanya, ya sami gwanin jagoranci daga Makka zuwa Madina a wancan lokacin kwana 9 ake, kwana 9 mutum zai yana tafiya. Wannan baka kauce hanya ba, ka san hanyan, ka tafi da wanda ya san hanyan, kuma wani iska ko guguwa bata taso ta yadda dole sai ka tsaya da tafiyan ma, baka tsaya kaga har inda yanayi ya kama kuma. A haka wannan sai kai kwana 9, ballantana ce kuma an sami wata matsala. Kaga tafiyar da za a yi ta a kasa kwana 9, ai ba kowane mustad'afina min ar-rijali ne zai iya yin ta ba, ko ba kowace mace ce za ta iya yin wannan tafiyar ba. Sannan ballantana kuma ce yara. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to ga waɗansu can mustad'afina min ar-rijal wan nisa wal wildan, suna nan suna ta addu'a, alladhina yaquluna, suna ta addu'a suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha, ya Ubangiji ka fitar da mu, ka kawo sanadiyan fitan mu, ka kawo wanda za su ɗebe mu daga wannan gari Daga wannan alƙarya wadda mutanenta azzalumai ne. To sai zama mutanenta azzalumai ne saboda suna azabtar da su, ko kuma mutanenta azzalumai ne saboda mushrikai ne. Allah ta'ala ce inna shirka la zulmun azim. To sai su ce az-zalimi ahluha waj'al lana min ladunka nasira waliyan, ka sanya mana daga wajenka wanda zai zo ya zubunci lamarin mu, ko da ba za mu iya tafiya Madina ba mu yi hijira, a kawo mana wanda zai zo a nan Makka ya zauna tare da mu, ya jibinci lamarin mu, ya zama mu ma muna da wata madogara, mu ma muna da wanda za mu ringa kalla mu magana, ko wanda zai tsaya mana duk wani abu idan ya taso mana. Waj'al lana min ladunka nasira, ya Ubangiji muna so daga wajenka ka sanya mana, ka ba mu wanda zai taimaka mana. Wato shine Allah madaukakin sarki yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani da su sahabbai cewa lokaci ya kai duk asbab da ake nema na ayyaki ko a je a fita waɗannan mutanen a ceto su ko a ceci rayuwarsu, duk wannan ya kai. Shi sa Allah ta'ala ya ba su wato nasara na buɗe Makka. Shi sa wasu malamai suka ce Allah ya amsa wannan addu'an ta mustadafina min ar-rijali wan nisa wal wildan, domin Allah ya sanya musu wasu sun fito daga Makka bayan an Fathu Makka, kamar yadda muka gani, wato ɗaya daga cikin ko wanda mukullin Ka'aba yake hannunsa, kaga ya ba wa ɗan uwansa, shi ya koma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da shi a lokacin nan ba musulmi ba ne ba ma ya musulunta. To wasu sun fito sun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Makka, Madina. Wasu kuma tunda yanzu Makka ta zama shi ma garin musulmi, shikenan suka zauna Makka din. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu sarki ko gwamna Attab bin Usayd. Sai suka ce, sai Allah aka ce wannan shine kuma amsa addu'an da Allah ta'ala ya yi musu na cewa waj'al lana min ladunka waliyan, wanda zai jibinci lamarin. Sai aka sa musu Attab bin Usayd radiyallahu anhu. Waj'al lana min ladunka nasiran, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya buɗe Makka. Saboda kai sai zama Allah ya amsa wannan addu'o'in nasu. Kenan wannan yake nuna cewa addu'o'in mara masu rauni addu'o'i ne da Allah yake karɓa su. Addu'o'i ne da ka guji addu'an wanda yake yana da rauni ba yadda zai da kai. Wannan da zai ce Allah ya isa, ne ya ce ka yi min wannan zaluncin ni ban isa ba, saboda ka gani ban isa ba, to Allah ya isa. Yana Allah ya isa ya karɓar min haƙƙina, Allah ya isa ya rama min, Allah ya isa ya kare ni, Allah ya isa. To wannan irin addu'a ce da Allah ta'ala wato ainihin baya mai da ita. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab. Ka guji addu'an wanda aka zalunta, domin ba ta da wani shamaki tsakaninta da Ubangiji madaukakin sarki, kai tsaye yake jinta yake amsa ta, kamar yadda waɗannan suka yi addu'a, Ubangiji ta'ala kuma ya amsa musu wannan addu'ar. Na'am.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Ubangiji ta'ala sai faɗa ya bambance cewa mayaka da suke zuwa yaƙi ko suke zuwa jihadi kala biyu ne, ko da kuwa sun je filin daga ɗin ya danganta da niyyar mutum, innamal a'malu binniyat. Allazina amanu, amma sai ba da shaida akan mu'minai cewa su kan mu'minai yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi ne dan ɗaukaka kalmar Allah, suna yaƙi ne don ci gaban addinin musulunci, suna yaƙi ne don goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu damar isar da saƙon da Allah ya turo shi da shi. Wallazina kafaru, suka waɗanda suka kafirta kafirai, yuqatiluna fi sabilit taghut, suka suna yaƙi ne fi sabilit taghut, wani Allah da ake masa abin da Allah ta'ala ne ya cancanci a yi masa wannan abin. Kaga Allah ta'ala ne kadai ya cancanci ka ba da ranka saboda shi, Allah ta'ala ne ya cancanta ka je kai yaƙi saboda ɗaukaka kalmarsa da sauran wannan. So su ka kafirai suna yin yaƙi Ba saboda wannan ba, suna yin yaƙi ne fi sabilit tagut, saboda tawaqit ɗinsu, ko dan su faranta musu, ko dan su sami wani abu da suke fata na wannan duniya din, ko wani abu da yayi kama da haka. To Allah ta'ala ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi waliyan shaydan, ku yaƙi dakarun shaydan. Daga duk waɗancan da aka ambata, da su mushrikai da Yahudawa da munafukai, duk gaba ɗayan su Ubangiji madaukakin sarki ya nuna cewa auliya ash-shaytani ne. Duk kowanne in ka bi ka kalla za ka ga dama wa ike wa aiki shaydan. Mushrikai wa suke wa aikin suka fito yaƙi? Shaydan. Wa ya sa su ya ɗora su akan abin da suke kai? Shaydan. Saboda haka kaga auliya ash-shaytan ne, shaydan suke wa aiki. Yahudawa duk abin da suke yi, mai wa yake sa su, wa yake musu jagoranci? Shedan. Saboda kaga shedan ne mai jibintar lamarinsu. Munafikai wa suke wa aiki, wa yake sa su duk abin da suke yi? Shedan. Saboda duk gaba ɗayan su in ka tattare su ka haɗa su, za su zama wato waliyan shedan, waɗanda shedan yake jibintar lamarinsu, ko kuma waɗanda su suka jibintar da lamarinsu ga shedan. Ba abin da suke yi sai abin da shaidan yake so. Shi kuma kullum ba abin da yake sa su sai abin da shi yake so, abin da ba na Ubangiji madaukakin sarki ba, abin da Allah baya so, shi kuma shi yake so yake sa su akai. So su kuma duk abin da shaidan da yake so shi suke, shi kuma ga abin da yake so. To Allah ta'ala ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaki waɗannan awliya ash-shaytan din. Inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Hakika kaidin shaidan mai rauni ne, mai rauni ne. To wannan guri ne da malamai suka yi bayani dogo, saboda in ka kalli kaidi na shaidan ko da irin yadda yake batar da mutane da abubuwa irin nasa, amma Ubangiji madaukakin sarki ce kaidinsa kuma kaidi ne wanda yake mai rauni. Sai malamai suka ce kaidin shaidan mai rauni ne in ka kwatanta shi da yadda Allah yake mai da kaidin na shaidan da kaidin mutanen shaidan. Allah ta'ala ya ce innahum yakiduna wa akidu. To wa akidu kaida din Allah ne yake ba da ko? To in ka kwatanta da shi cewa Allah ya ce wa akidu kaida wa shaytanu yakidu, to in an kwatanta waɗannan guda biyu fa, inna kaida shaytani da'ifan, ha kana da'ifan, saboda ka kwatanta shi da wancan yadda Ubangiji yake maida kaidi kenan ko. Sannan kuma da ya ce duk bayinka sai na batar da su, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kaga da kaidin nasu da komai, amma ya sani cewa wannan kaidin nasa ga waɗanda suke bayin Allah na gari, masu ikhlasi, masu jin tsoron Allah, masu yi dan Allah, kaidinsa mai rauni, da yadda ya bugo shi baya ba zai iya yin aiki ba. To wannan abin da malamai suka ce kenan a nan. Shi sa sau da yawa wannan ayan ana kafa hujja da ita, musamman yanzu tunda muna cikin suratul Nisa, ana kafa hujja da ita a ce ai Qur'ani ma ya nuna kaidin mata ya fi na shaida, domin Allah ya ce inna kaida shaytani kana, ya ce kuma inna kaidahunna. To ya za a ce to kai lallai ku mata abin naku azimun ne. Shaidan fa da kansa shaidan, amma gashi an ce shi kaidin sa da'if, inna kaida shaytani kana. Kuma Allah ta'ala da kansa ya zo yana ba da labari kuma ya ce inna kaida kunna azim, lallai kaidin ku mai girma ne. Wasu suka ce ai abin nan labari ne da ake bayarwa, ba Allah ne yake ba mu labarin abin da ya faɗa. Sai aka ce a ka'ida a Qur'ani in Allah ya faɗi maganar da ba haka take ba, to sai yayi taqibi ya nuna cewa ba haka take ba. Yaquluna thalathatu rabi'un kalbuhum wa yaquluna khamsatun wa sadisun kalbuhum rajman bil ghaib. Sai Allah ya ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lam bi'iddati. So sai suka ce to kenan waɗancan biyun ba daidai ba ne, saboda Allah ya yi ta'aqibi a kansu.
Wannan na gaban shine daidai, saboda Allah bai taqibi ba, ya basu, ya ce bakwai ne, sun ce su bakwai ne, karansu na takwas, so haka adadin su yake Ashabul Kahfi. Ba su biyar ne karansu na shida ba, ba su shida ne karansu na bakwai ba, su bakwai ne karansu na takwas. Sun ce to tunda ko da labari ne Allah ya hakaito, tunda bai taqibi ya ce ba haka bane ba, to abin haka yake. Ce to kun ga yanda abin, to sai a ce a'a, wannan al'amarin ba haka yake ba. Na farko dai shi nan da aka ce kaidin shaitan ba ana kwatanta shi da kaidin mata bane ba. Balantana a ce kaidin mata an ce babba, kaidin shaitan an ce masa ƙarami ko mai rauni, ba kwatanta su ake guda biyu ba. Nan kuma an mun gani cewa kaidin shaitan ana magana ne dangane da wato ainihin kaidinsa ya zama mai rauni ga bayan Allah, nagartattun bayan Allah. Amma ga sauran mutane kaidinsa ba da'if bane ba. So da kai in an kwatanta shi da kaidin shaidan da kaidin mata, tam tabbas kaidin shaidan ya fi na mata. Me yasa? Saboda su kansu kaidin nasu ma na shaidan din ne suke kwaikwaya. Wa yake sa su kaidi ne? Ya shaidan. Sun sai su koya su bi shi ya. To waɗanda suke cewa haka suna cewa eh, ai alamu da labarai na abubuwa da suka faru sun nuna cewa ma an samu ma waɗanda suka yi abubuwan da suka fi na mata. Labarai dai ga suna ana ta bayarwa. An ce wata mata ta je ta ce da wani, bari ka gani yadda kaidin mata yake da shi sa Allah ya ce inna kaida kunna azim. Ta je ta samu wani tela ta ce masa, da Allah ina so ɗana ne, ina da wani ɗa da nake son sa, ya kai lokacin aure, amma shi ya kasa samun matar da zai aura sai wata mata aure. Shi ya ce duk yadda zai sai matan nan ta sun rabu da mijinta, ita ya aure ta, amma suna nan dai suna soyayya, tana nan tana neman yadda za ta rabu da mijin nata. Yanzu ta ce masa ya je ɗinka mata wani ɗan abin yafawa haka nan, to ga yadin nan na je na samo shi, ina so ka ɗinka mata. A je ya ƙoƙarin ya mata wa'azi, ta ce wannan ba majalin wa'azi bane, ni ma nayi abin yakiwa wannan abin, kawai kai dai ka ɗinka ka kawo. Saboda haka ya ɗinka ya bata, ta san gidan tela. Saboda haka da ta tafi gidan tela, ta je ta shiga, ta ce da matarsa da Allah tana so za ta yi sallah, ta ba ta ruwa, ta ba ta wajen sallah, ta je wannan abin da ya ɗinka mata ta ɗan jefa shi a wani guri a gidanta. Saboda haka tela ya san wannan abin me yasa aka ɗinka shi, wata mata aure shi take soyayya da wani mutum. Saboda haka da ya dawo gidansa yana ɗan buɗe buɗe sai ya ga wannan abin, ya ɗauko shi ya buɗe shi, ya ga shi ya ɗan faɗa, ya sake ta, ya sallame ta. Ta ce ka gani ko? Ya ce na ga kaidin ku. Ta ce to kuma bari ka gani yanzu, bari sa ya mai da ta je ta ce masa da Allah ka ga abin nan na zo maka wani ice ke ice, ta ce a na zo maka ran nan nace ka ɗinka min wannan abin. A hanya lokacin sallah yayi, na shiga cikin gidan wata baiwar Allah, na ce mata da Allah mutu ne kirki da ta bani ruwa ne sa. Ya ce mata to ina zuwa, ina zuwa. Ya tashi a guje ya tafi gidan matarsa, aje yana ba ta haƙuri, ya dawo da ita. Ka gani yanda ta yi ko? Ana ta bada labara ce wani mutum ya ce shi kaidin matan nan bari ya je karanto shi, ya rubuta shi littafi littafi. Ya je shekara da shekaru yana rubuta kaidin su, duk kala kalan kaidin su ya rubuto shi. Ya zo ya zauna wata a hanyarsa ta dawo, ya zauna bakin wata rijiya yana hutawa. Wata ta zo ta ce ke in dai mata ne mun riga mun gama da su, kin ji ko? Shekara kaza da kaza na je ne ina rubuto kaidin ku, duk nan tarin littattafan nan da kika gani da takaddun nan duk kaidin mata ne a ciki. To ba wani kaidi da zaki zo min da shi anan wanda zaki iya abin nan. Tace au, duk nan kaidin mata ne? Tace eh. Duk wanda yanzu ba wanda baka sani ba. Tace ba wanda ban sani ba. Tace mu gani. Sai ɗauko littattafan kundin ya mika mata, sai ta jefa a rijiya. Tace ka san wannan kuma? A ga bai san wannan ba. Tawada tawada duk ta narke, shekara da shekaru abin da ya rubuta ya narke a cikin ruwa ko? To amma duk wannan ko da an ce wato su mata suna da kaidi, to wannan bai kai kaidin shaidan ba, domin suna kwaikwaya ne, ko shaidan shine ike zuwa area musu yanda za su yi waɗannan abubuwan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wani abin in ita kanta in lokaci ya wuce ta zo ta tuna wasu kulle-kulle da wasu makirce-makirce da wani abin da ta yi, ita kanta mamakin kanta take.
Cewa yaushe ta iya wannan tunanin da ta shirya wannan wato kullalliyar, saboda akwai wahayin shaidan, shaidan ne yake musu wahayi har suke iya samun wannan ƙarfin zuciyan su aikata waɗannan abubuwa. Don saboda haka kaga daga yau kanka sake tunanin cewa inna kai da shaytan kana dha'ifa, inna kai da kunna azim. Yace ana cewa inna kai da kunna azim ne wannan abin da ɓangaren su, amma in an kwatanta shi da na shaidan ba kai da kunna azim ba ne, dan su abin da suke din ma taimakon shaidan suke samu suke iya yin wannan. To sai saura, to in an kwatanta shi da kaidun rijali fa, inna kaida kunna azim, to inna kaidakum fa ku kuma a kaidun rijali fa, da kaidun nisa'i da kaidun rijali wanne fi? Na mata? To ai yanzu ba za a karɓi shaidar ka ba tun da kaga da wata mace ce ta ce na mata ya fi, sai mu ce to shikenan, ki ko kuka ba da shaida a karan kanku mun yadda. Amma in ku yanzu kuka ce na mata ya fi, to ai za a ce kun yi son kai, kun tura abin can ku ce na mata ya fi. To mu koma Alkur'ani mu gani, mu ga wanne ne, wanne kaidi ne ya fi. Mu tsaya a cikin suran ma da aka yi wannan maganar, Suratu Yusuf alaihi salam, sai mu ga kaidin da aka yi. Nan gurin da aka yi maganar inna kaida kunna azim, ko ƙarshen kaidin nasu mai ikai Annabi Yusuf zuwa gare shi a ƙarshe da suka kira shi. وقالت نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسي قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينة وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Sai ta ce qalat fadhalikunna alladhi lumtunni fi, wannan ne kuke ji kuna tsigumi kuna maganganu akai. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna. Ƙarshen kaidin su kenan da suka yi wa Annabi Yusuf shine me suka ce? La yusjananna, a sa shi a me? A kurkuku. Mun ga kaidin su ko? To mu koma mu ga kaidin maza a cikin sura. Can ƴan uwan Annabi Yusuf su me suka ce? Uqtulu Yusufa aw itrahu wa ardan yakhlu. To wanne ne fi? Su uqtulu Yusufa aw itrahu ardan wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman, sai ku dawo ku zama mutanen kirki ko tuba daga baya. Su wancan ƙarshe inda suka ce la yusjananna, gidan kurkuku ne ma ba ko da wani ya ji tausayinsa ma jini ya aiki, a ƙarshe me suka yi masa? Wa alquhu fi ghayabatil jubbi ko yaltaqitu ba'd sayyarati in kuntum fa'ilin. Rijiya si masa fatan ya zama bawa, yaltaqitu ba'd sayyara, ya zama bawa da saka shi a cikin kurkuku, wanne fi? To kaga inna kaidakum ai zo da haka wani lokacin wato abu ne ke zuwa a maudu'in sa sai ayi magana, ba ana nufin ana muqabala ba ne ba. Da an ce inna kaida kunna azim, a lokacin da abin da suke da kaidin da suke da me da me da me, ba muqabala ake ba. In muqabala ake aka ɗauko kaidakum kuma ko ba a ce masa azim ba, ai ba ƙarami ba ne kuma. Saboda haka sai zama wannan magana ake a wancan gurin, su ma sauran mutane kaidin su ba wato ainihin abu ne na wasa ba. Allah ta'ala ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa, hakika kaidin shaytan abu ne wanda yake wato ainihin mai rauni dangane da wato abin da ya shafi ƙarfin iko na Ubangiji madaukakin sarki da tsari da Allah yake wa wato ainihin bayansa. Shine Allah ta'ala ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, baka da wani iko a kansu. To yanzu wanda Allah ta'ala ya bashi wannan kariya, menene kaidin shi a wurinsa? Ba da'if ba ne ba?
Kaidu shaitan da zama da'if ne a wurinsa saboda Ubangiji madaukakin sarki ya ba shi kariya. Allah ta'ala ya kare mu daga shaidin shaitan, ya tabbatar da digadigan mu akan hanya madaidaiciya. Za mu tsaya nan insha Allah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Ta ranar Idi da ake ma'ana kamun baki da ake kwanciya da niyya idan aka idar da sallah, malam yana da usuli, in aka idar da sallah sai a karya, wannan yana da usuli a cikin addini. To ka'ida ba wani azumi da ake yin sa ranar kowace sallah, ba azumin da ake yi ranar karamar sallah, ba azumin da ake ranar babbar sallah. Abin da ake yi shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai fita ranar sallah karama, sallar da aka gama azumin Ramadan kenan, wanda mu muke ce mata sallah karama, Idul Fitri, shine mutum da safe kafin ya fita Idi ya ci wani abu a bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin dabino kafin ya fita Idi. Wannan zai tabbatar wa da mutum a ransa da jikinsa cewa ranar Idul Fitri ne, alfitr, don ka riga ka ci wani abu ka fita, saboda haka ka san yanzu an gama da azumi. Wannan shine sunna. In mutum ya dawo kuma ya ci gaba da cin sauran abincinsa. To a babbar sallah kuma shine mutum yana iya zama bai ci komai ba har ya je Idi ya dawo. Shi kuma wannan ma ana yin sa ne ga wanda zai iya zuwa yanka abin layyansa har isami a feɗe, ya ɗauki hantar a tanana masa ko a gasa masa ya ci. Ba ci aka ka je dan za ka je Idi babbar sallah, ka je Idi ka dawo kawai ka ci abinci ba. A in dai ba wannan ne tsarin da za ka bi ma, ba wanda ya ce ka kame bakinka. In kana jin yunwa ka ci abincinka, ka sha abin sha kafin ka tafi Idi. Abin da yake ake cewa ya zama abin da za ka fara ci a ranan shine wani yanki na abin da ka yanka na layya. To kaga wanda ma ba layya zai ba, baya cikin wannan maganar da ake na cewa mutum ya kame bakinsa. Amma a karamar sallah ba wannan magana. Abin da ma yake na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zama da karamar sallah kafin mutum ya fita lallai ya ci wani abu, in ya samu ya ci dabino, in bai samu ba ya ci wani abu wanda yake ba dabino ba, wanda dai zai gaya masa cewa yanzu ba azumi yake ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.